Alhamdulillah, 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 masha Allah, la quwwata illa billah, masha Allah, kullu ni'mati minallah. Hakika ne dai farin ciki da munna da godiya ga Allah da kuma godiya gare ku. Ban san adadin sa ba, kuma bakina ba zai daina ba. Hakika Allah shine abun godiya. Jiya na zo muku cikin takaici da firgici da tashin hankali da kuka, yau kuma gashi na zo muku cikin farin ciki. Gaskiya ƴan uwa mutanen Najeriya gaba ɗaya ma zan ce, da ma na wasu ƙasashe sun nuna kishi da tausayi da imani, alhamdulillah. Domin tun daga ranar da muka saki posting ɗin matan nan, jama'a suke ta kira a ina ne, a ina ne. A daren yammacin da na saki posting ɗin, a daren mutane suka dinga za su je su ga gurin. Wallahi jiya da safe tun 8 ɗin safiya na je gurin, gurin ba zai kwatantu ba. Sai yaro na ne yake fita yake taho da mutane titi suke gani. Abin da ya fi bani sha'awa ya burge ni shine yanda kowa zai ce ni zan rufa, ni zan rufa. Ga ɗakin nan ai ka gan shi. Kowa cewa yake shi zai rufa. Wani ya ce zai rufa ban ɗaki, wani ya ce zai rufa ban ɗaki, wani ya ce zai rufa toilet, wani ya ce a bashi filasta, wani ya ce a bashi daɓe, wani kuma ya ce a bashi siminti. Muna tsaye an yi charko charko, mata da maza, mutane kala kala. Yaro na yana tafiya yana tahowa da su. Muna ta tunanin ya za a yi, ya za a yi. Kowa da abin da zai ɗauka, har ma rige-rigen ɗaukan aikin baiwar Allah na suka ringa yi. Ana can sai ga wani shi ma ya zo a motarsa. Shi yana fitowa ya zo ya ce ya ake ciki? Aka gaya mai ni zan kaza, ni zan kaza. Sai ya ce a ku bar shi gaba ɗaya ni zan gina gidan. Kowa yana shi ma yana neman rabauta. Ya ce Allah ya haɗa mu aladan da za a bani baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Ya ce Allah ya haɗa mu aladan da za a bani baki ɗaya. Saboda haka a take kira injiniyansa ya ce aiwa mutanen nan aiki. A yanzu haka gashi na zo gurin na tara an fara aiki. Ga ɗakin nan ana tayar da wani ɗakin na jikin wannan ɗakin nasu, gashi nan gurin gashi an fara katanga. Yauwa, an fara katanga. Ga kuma can an fara fitar da filan nan ma suna yi. Yauwa, da za a binne bulo ake cewa ko me za a fara aiki. Yanzu ya ce me muke so a yi mana a gidan? Na ce ina son a ƙara mata ɗaki ɗaya su zama ɗakuna biyu, a ƙara mata girman ban ɗaki, a yi mata kicin, kuma a yi mata shago daga ƙofar gida. Inda idan Allah ya amince muka sami yanda muke so bayan an gama wannan gida, a abin da aka tara mata za a zuba mata kayan provision, a sai mata injin niƙa, idan mun ga da halin firinji ko da wuta inda sauran kuɗi a sai mata. Abin da muka yanke kenan. Saboda haka muna gode wa Allah, mun yi farin ciki. Allah alhamdulillahi. Duk wanda ya san yana da niyya ko yana son ya turo ko yana son ya taimaka, mata ta samu wannan. Kuma ina son in gaya muku tun jiyan bayan sallar la'asar da nake gurin, wallahi ko ruwa ban sha ba har ƙarfe la'asar muna nan saboda mutane. Tun jiya na taho da matar da na ga hadari ya haɗo tana gidana. Amma muna ƙoƙari yau insha Allahu za mu samar mata gidan haya wadda ba za ta wuce wata ɗaya ba. Su dai ma'aikatan, injiniyan shi kansa alhajin cewa mu faɗi a kwana nawa ko wata nawa za a gama aiki. Da ya faɗa sai ya ce ya bashi sati 2 rak, kuma aiki mai kyau yake so. Za a zuba fuloli, duk abin da aka mata ake wa gida an ce za a yi. Saboda haka muna godiya da wannan bawan Allah da duk mutanen da suka taimaka, da wanda suka aiko da kuɗi, da wanda suka taimaka, da wanda suka soyi ma suka zo suka tara an riga su. Akwai wani bawan Allah shi kuma da ya zo sai cewa yayi shi ma ya zo ɗauka ne gaba ɗaya. Da ya ce ya zo ɗauka gaba ɗaya sai muka ce an riga shi. Yayyayi ya ƙi lokacin mutumin wancan da ya ɗauki aikin bai daɗe da tafiya ba, sai ya ce to shi in an gama gidan a yi mishi magana, duk wani abu da ake zubawa a gida zai saka mata.
Alhamdulillah.
Kai, ni da matan nan jiya mun yi kukan daɗi, tai kuka. Yanzu ni kaɗai na zo saboda na batta a gida, tana gidana. Amma za a samu mata a guri. Kuma insha Allahu za a zuba mata kayan sana'a a shago da kayan masarufi, za a sa mata injin niƙa, za mu sa yaranta a makaranta a ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Women Children's Dream Foundation, wacce ni Umma Suleiman Shu'aibu 'yan awaki Anti Baby nake jagoranta. Allah isakawa duk wanda ya taimaka da alkhairi.
Kuma ya ce ƙofa a buɗe
Taimako na kuɗi, taimako na sharing, taimako na tausayawa. Duk wanda ya tausaya mata muna addu'a shi ma Allah ya tausaya masa. Duk wanda ya kyautata masa muna addu'a shi ma Allah ya kyautata mata. Duk wanda ya sa ta farin ciki muna addu'a Allah ya sa shi farin ciki. Mun gode ƴan uwa, mun gode, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Muna kuma tare da ku duk abin da ake a cikin wannan aiki, har daga ranar da mata za ta shigo wannan gidan za mu ɗauko muku.
Amin.
Insha Allah, Allah ya sa a mizani.
Insha Allah.
Allah ya karɓa al'amarin.
Amin saboda annabi.
Allah ya saka duk wanda ya taimaka da alkhairi.
Amin saboda annabi. Amin saboda annabi.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin saboda annabi.
Ga gidan nan, ga ma'aikata nan.
Amin saboda annabi. Amin saboda annabi.
Alhamdulillah, masha Allah, la quwwata illa billah.